Yanda ake shan ruwa, haka ake shan Benylin wai har a gidan biki. An ce matan aure da yawansu sun shiga wannan mummunan hali. To ina muka sa kanmu, ina muka dosa? Bayan shekara 10 ina muke? Bayan shekara 10 ni kam na mace, amma wanda suke nan ina suke? Ina suke? Ya za mu yi da 'ya'yanmu nan wanda banda ƙwaya ba abin da suka sani? Ya za mu yi da yara kullum haihuwansu ake ba makaranta, don mai shan ƙwaya dai ba makaranta? To ya za mu yi da su? Kuma in ba su sha ba, ba mutane suke ba, daga kagansu sun fita hayyacinsu. To kuma muna gani suna yi, kuma mu ƙyale su? To ai dukkanmu ai shugabanci ne, aka ce shugabancin sai na CP ne kaɗai? Ai kowa ma shugaba ne, sai kowaye sai an tambaye shi kan 'ya'yan shi da matan shi. To me muka yi musu? Me muka yi a kai? Sai dai kawai mu zauna muna gani ana shaye-shaye, kuma a zo a saida a kwashi kuɗin a yi gaba. Yara suna nan sai banga, sai koma me oho. Ya za a yi wannan bangan da ake faɗa? Duk ba mai fita a cikinsu banda wanda ya sha ƙwaya. To ai ni ba da su ma nake ba masu shan ƙwaya. Ai su ba su da laifi, saboda su victims ne ai. Su amfani ake da su, ba hankali ba, so sai a ba su kawai, but mai kawowan shine illa. Don in ka kama wa'annan duk masu shan nan, in mai kawowa na kawowa, in Allah da wasu sabbin masu sha za ka gani. To ashe ba mu yi maganin komi ba.